Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana tare da alaramma. Allah kuma ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da malummanmu gaba ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya ta ita ce, akwai wata addu'a da ta tabbata a sunna wadda mai neman ilimi zai yi amfani da ita wajen roƙon Allah ya buɗa masa ƙwaƙwalwarsa? Saboda ina son karatu sosai, sai in yi ta yi amma baya shiga, baya zama. Idan akwai, a taimaka mana da ita wanda zan dinga yi. Na gode, daga Mahmud Katsina. To, kayi malam ba Katsine, hayya kalla. Addu'a ta da Allah zai sauwaƙe maka hadda. Arama, kana da wata addu'a da kai ka haddace Qur'ani? Ka san ku ne gwanayen ko? Arama, akwai wata addu'a da za a bayar? To, a issue na sauƙin hadda, akwai abin da zan faɗa bisa ga tajriba da kuma maganganun malamai, akwai kuma fatawa da malamai suka yi. In ka duba littafin I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, a littafi na 6, daga shafi na 66 da 7 da 8 zuwa da 9, Ibn al-Qayyim al-Jauziya rahmatullahi alai ya yi magana akan abubuwan da ke sauwaƙe haddan Ƙur'ani na addu'o'i. Ya kuma ƙara da mu duba, musamman muka samu ta haƙiƙi na Mashhur Hassan Salman, ta haƙiƙin Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, ya kawo rayuwarsa da malaminsa Shaikhul Islam rahmatullahi alai, na inda yake bayyana cewa babban abin da Shaikhul Islam ke ba muhimmanci wajen fahimtar karatu da hadda da ƙarfin hadda shine kyautata alaƙar mutum tsakaninsa da Allah. Ya ce wani lokaci zai kuskure ɗan ƙarami, Shekul Islam sai fashe da kuka, yana ga yayi sabon Allah, sai bar mu, sai fita bayan gari, sai je zauna lokaci mai tsawo ya ƙi dawowa. A can ya je ya yi tuba, ya kaskantar da kai, ya tuba zuwa ga Allah. Ya ce wani lokaci yakan yi tuba ɗaiɗai kaman sau 1000 yana tuba zuwa ga Allah akan laifin da a yanzu baka ɗaukansa a matsayin laifi. Amma su magabata duk kankantan sabon Allah yana tayar musu da hankali. Me dalili? Mu muna kula da zunubin ne, su kuma sukan duba girman wanda ya halicce su suke saba masa. Kar ka duba kankantan zunubi, duba girman wanda babu kai ya halicce ka, ya samar da kai, ya maka dukkan ni'imomin da kake cikin su a yanzu. Ya ce idan ya yi waɗannan ya dawo, sai ka ga duk abin da ya karanta da yake fargaban zaman su yanzu zai zauna. Abin da yake bukatan awowa 10 ya karanta, yanzu awa 1 ya karanta sai ya fahimce shi. Matsalar da zai yi ƙoƙarin yana son istinbadi a cikinta ko kuma tarjihin magana mai inganci, idan da ya yi wata guda yana kuka bai samu mafita ba, idan ya kaskantar da kai ya tuba gare shi, ya ƙara kyautata alaƙa tsakaninsa da Allah, in ya dawo sai ga a cikin kwana ɗaya ya magance matsala ɗin. A cikin kwana ɗaya sai ya mai sai magance wannan matsala. In muka duba cikin Al'uqudud Durriya ma, a shafi na 6 musab, akwai kaulin Abdulhadi rahmatullahi alai da yake magana akan Shaikhul Islam rahmatullahi alai. Ya ce wani lokaci a cikin kasuwa zai shiga, idan ya ga sabon Allah a cikin kasuwan zai tsaya ya yi istighfari, ya tuba zuwa ga Allah, ya kaskantar da kai tukuna, sai ya ci gaba da harkokinsa. Sai ya zama tunanin da yake na matsalolin ilimi yanzu ba sa kubuce masa. In hadda ne yake halartowa, sai ta zo da sauƙi. Idan kuma wani abu yake so ya haddace, sai ya haddatu da sauƙi. Idan wani hukunci yake so ya fitar a nassi, sai Allah ya sauwaƙe masa fitar da wannan hukunci a cikin sauƙi. Mafhum? Tayyib. Wannan shi ne abin da nake faɗa cewa shi yafi muhimmanci. Wannan kyautata alaka tsakani da Allah din tafi komai muhimmanci. Amma a wurin addu'o'i, malamai sukan ce ba a samu wata addu'a guda ɗaya da aka bayar wai ka karanta daga ka karanta hadda ya zauna ba. Sai dai suka ce ayoyi da hadisai da ke da alaka da hadda ko kuma da ke da alaka da neman fahimta a wurin Allah, karanta su iya da muhimmanci. Idan muka duba cikin Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, a shafi na 197 zuwa na 198 zuwa na 199, a shafi uku nan, Ibn al-Qayyim al-Jauziya rahmatullahi alai ya kawo misalai na magabata da dama ta inda suke zama su yi addu'a sai kaga Allah ya sauwaƙe musu abu.
Min babil misal, ya kawo kaman salaf cewa magabatanmu na ƙwarai, daga cikin abin da suke karantawa yawanci idan suna son Allah ya buɗe musu ƙirjinsu su fahimci karatu, suna yawan maimaita la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. La ilma lana, ya Allah, babu ilmi gare mu, illa ma allamtana, sai abin da ka ilmantar da mu, innaka, lalle kai, menene? Al'alimul hakim, kai mai ilimi ne kuma mai hikima ne da kuma hukunci da yake na adalci. Wannan kaga ai ƙarshen aya ne a Bakara, aya ta 32 ƙarshen ta, la ilma na la illa ma allamtana. Ko kuma suna karanta rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma. Wannan ma kaga ai ƙarshen aya ne a cikin Suratu Taha, ko ƙarshen aya ta 114, fata'ala Allahul malikul haq wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahayu, sai ce wa qur rabbi zidni ilma. To rabbi zidni ilma, Allah ka ƙara mun ilimi, ita ma addu'a ce mai muhimmanci don fiyayyen halitta ya roƙi Allah ƙarin ilimi, kuma ƙur'ani ya hakaito mana wannan. Imamu Malik, Malik bin Anas ibn Abi Malik rahmatullahi alaihi, imamu daril hijira, ya tabbata cewa a cikin Ilamul Muwaqqi'ina a shafi na 197 zuwa da 8 cewa ɗabi'arsa shi yana yawan maimaita masha Allah la quwwata illa billah, abinda Allah ya so, babu ƙarfi babu dabara sai ga Allah. Neman ilimin nan baka da ƙarfi baka da dabara sai abinda Allah ya baka. Imamu Malik rahimahullah yana yawan karanta wannan ya roƙi Allah, Allah ta'ala ya bashi ilimi. Wannan ina ga ababin misalai sun wadatar, wallahu ta'ala a'alam.